Yahudawa da ilimi suke wahalar da shi, ta ilimi suke zuwa suke ƙalubalanta shi, sai su murɗo tambaya mai nauyi mai wuya, sai su zo su wurga mishi don su dabarta shi, saboda sun san da wahayi yake aiki daga Allah, kuma su ma da wahayi daga Allah daga suka samu daga Musa da sauran annabawa. Sai su fahimci wata mas'ala ce mai wahalar sha'ani wanda Allah bai saka mishi mai annabawan shi ba ma, ko na da sun san shi ma kila ba za a saka mai ba. Sai su zo su tambaye shi game da ruhi a bainan jama'a, shine yas'alunaka anir ruh. Dan ruhi al'amari ne mai wahalar sha'ani. Ruhi, in aka ce yi magana kan ruhi, an baka wuya. Ko littafin da aka ce na Ibn al-Qayyim ne, ar-ruh, sunan shi ar-ruh, ai malamai duk sun naka da littafin, saboda al'amura a cikin shi da rudani da yawa. Duk wanda zai magana kan ruhu, dama kan ruhi al'amarin da rikici. Don yanzu aka ce maka ina ruhi ya fito, ina zai je, ya za ka yi ka ba da amsa? Ruhi wato asalin ba ma ranka ba, ruhin da ke ciki, ran da ke cikin ranka wanda yake tabbatar da kai ɗan adam ne mutum, ko yaya ya kake, tunda da ka halicci mutum, Allah fa nafaktu fihi min ruhi aka sa ma adam, da shi ne kake da wata basira a zuci. To idan mutum ya mutu yana sanin abin da ake yi, in an ɗauke shi za a kai kabari yana sani, to ina ruhin ya je? In kuma an zo an kwantar da mutum cikin kabari za a mai tambayoyi, to ina ruhin ya tafi? Kenan yana nan da abin shi. Al'amarin yana da rikitarwa, al'amarin ruhi. Shi yasa 'yan falsafa, shi yasa malaman sunna suke cewa su Ibn Sina nan da ake magana, ku ajiye su nesa da mu, ku ajiye su nesa da mu. Cewa 'yan falsafan musulunci sun shiga falsafa ya kai su wani addini daban. Malamai su Ibn Taymiyya, su Ibn Qayyim, su Ibn Salah duk sun ce kafirai ne, sun ce su Ibn Sina ba musulmi ba ne. Me yasa? Saboda wannan nazarin ruhin ya kai su wani wuri daban. Har suna gaya maka cewa kana kwance za ka iya fitar da ruhinka, ka fitar da shi, ka gan shi da idonka ma, kuma zai yawo, kuma za ku iya haɗuwa ku tattauna ruhin wannan daga nan unguwan da wannan daga wata ƙasa, sai ku tashi sai ku je ku haɗu ku tattauna, sai ku dawo ku shiga. Wani irin addini ne wannan? Kuma in ya fita haka ya haka zai tsaya, kar ka juya, in aka kifa ka za ka mutu, don ya dawo ba zai samu wurin shiga ba. Wannan wata falsafa ce mai rikitarwa, ba za ka fahimci komai a ciki ba in aka shiga al'amarin ruhin nan, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Shi yasa ko a wannan littafin na aka ce na Ibn Qayyim ar-Ruh, ya ce wanda ya mutu aka binne shi zai gane ka in ka zo wurin shi, kuma zai ji daɗi da labarin da za ka gaya mai wance ta haihu. Haka kuma in ka gaya mai labarin bakin ciki, wani ai gobara ta kama gidan shi, duk dukiyar shi ta dafi, zai yi bakin ciki da haka. Don wannan littafin an faɗi wannan. Don haka al'amarin da rikitarwa al'amarin ruhi, duk wanda zai sa hannu a kai zai dabirci, saboda akwai abubuwan da bai da amsarsu, akwai abubuwan da ba za su shiga ba, abubuwa da yawa. To shi yasa sai annabi kawai da suka yi wannan tambaya sai Allah ya mai wahayi, yas'alunaka anir ruh, suna tambayan ka game da ruhi ko? To qul ruh min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ka ba su wannan amsar kai shiru. Al'amarin ruhi na Ubangiji na ne, kuma ba wani ilimi da aka ba ku sai ɗan kaɗan. Amsar da Allah ya ce a ba su kenan, saboda suna alfahari da iliminsu, suna wahalar da annabi da ilimi, gefen ilimi su zo su ta haɗa mai da sisa, wancan ta gefen kafircinsu kawai na mushrikai, wancan su kuma ta gefen munafunci, kulle-kulle da kwance-kwance. Annabi sallama yayi haƙuri, ya fi kowa haƙuri. Yau duka ba su. To shine yanzu za a shiga gaya mana labarin Bani Isra'ila. Su haka su kuma sun su yake, su a jumla kafirai ne, to amma su suna da ilimi, kuma an ce in yau sun musulunta ladansu na da duka Nana ba zai tafi ba. In yau ya musulunta, duk ibadan da ya ta yi da karatun Talmud ko karatun Attaura da ya ta yi, Ko Old Testament, ko wanne ne sunan da aka same ma wannan dai littafin nasu, ba zai tafi a banza ba. Za a ba shi lada, yana da lada biyu. Za a ba shi ladan shi na wannan addini da ya ta yi, da kuma ladan shi na musulunci da ya musulunta, lada biyu. Babu zunubi biyu, ba wancan zunubin ba za a biyo shi ba, amma ayyukan ladan shi za su biyo shi. Shi yasa su addininsu sai ya babbanta da irin waɗancan, saboda addininsu shi ibadan yana da ɗan tushe, kuma Allah ya alƙawarin ba zai lalata shi ba in sun yi imani kan su mutu, za a canza masu shi duk ya zama aikin ɗa'a. To za a shiga al'amarinsu, su kuma al'amarin ilimi ne gare su, shi yasa suke wahalar da Annabi sallama ta sha'anin ilimi. To nan za mu dakata insha Allah, sai mu tashi batun su in Allah ya kai mu gobe. Amma ina da shawaran bayarwa, ina so mu rufe tafsirin gobe in Allah ya kai mu. Mu dakata saboda masu son shiga itikafi su samu dama su yi, masu son zuwa umara inda su su samu dama su je, masu son yin waɗansu al'amura na shirye-shiryen sallah da sauran yi mai iyali hidima su samu dama su yi. Don haka gobe in mun yi karatu insha Allah sai mu dakata daga gobe, sai kuma bayan sallah da mako ɗaya sai mu ci gaba duk juma'a bayan la'asar, kamar yadda dama muke yi kafin zuwan Ramadan, sai a ci gaba da shi duk juma'a bayan la'asar insha Allah. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Akramakallah, kamar da kai bayanin ya ta yi nadama cewa da dama ta mutu ta ko ranar da aka mata bushara cewa za su samu ɗa.
Na'am, na'am.
To mutanen da suka ji an faɗi azaba nan, azaba da yadda za a yi kwanciyar kabari, da yadda za a yi tashi alƙiyama, da yadda za a hau sirati, sai ka suna burin ina ma su ba a yi su ba. Ya wannan imanin yake ga musulmi?
Allahu a'lamu da wannan kalma, shin ya halatta su faɗa ko bai halatta su faɗa ba?
Yau, na'am, na'am,
Amma insha Allah gobe zan yi bayani gwargwadon abin da na karanta.
na'am,
Bi ma'ana mutum yana cikin ya tuna azaba sai ce ina ma da ba a yi shi ba kawai.
na'am, na'am,
To ya halatta mutum ya faɗi wannan ko bai halatta ba? Insha Allah gobe za mu yi bayani.
na'am, na'am,
Akwai asar amma ba san ingancin su ba ne, wanda aka nasabta cewa Sayyidina Umar ya faɗi wannan kalmar, amma ba san ingancin wannan asarin ba.
na'am, na'am,
Shi yasa da buƙatar mu duba tukuna kafin mu bayani akan shi insha Allah.
na'am, na'am. Kuma na biyu, akan an ce wai akwai kissa da ya zo cewa manzo Allah ya yi magana da dabba kamar maciji.
Eh, akwai ingantattun hadisai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana da dabba, yayi kuma magana da itace da raƙumi da abubuwa da yawa, da damusa ma, da dabba da abubuwa daban-daban.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana da su. Sun ba da shaida kuma kan annabci shi.
Har da dutse.
Haka dutse ma. Annabi sallallahu duk wannan wato mu'jiza ce ta tabbatar da annabtan shi gaban mutanen shi, amma duk da haka sun ƙi yarda da shi, sai su ce sihiri yayi kawai, sihiri yayi. Maimakon su gaskata sai suka daɗa faɗawa daji, kamar yadda a baya Allah ya gaya mana yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Da yawa za su shiru su ce wannan gaskiya ne, har wata sun ce ya sako, ya sako, kuma an je bayan gari an gan shi kan dutse, amma kuma sun ki, sun ce sihiri yayi, sai suka daɗa ɓacewa kuma. Allah ya shiryar da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Eh, Allah zan gano bayani, akwai magana da muka akan ganin
Alfijir.
Ganin?
alfijir.
Na'am, na'am, alfijir, na'am.
An yi din, an ce za an
A za mu yi gobe ƙarfe 10 na safe a masallaci da ke kan, ya sunan titin?
Masallacin Jambulo.
Bamako, kan titin Bamako wanda ake ce mai Jambulo, masallacin Jambulo.
Kusa da police station.
Na lokacin.
Yawwa, na Locust, kusa da police station. Kusa da police, ƙarfe 10. Duk wanda Allah ya bashi dama yana iya halarta.
Assalamu alaikum.
Insha Allah, ƙarfe 10 na safe. Assalamu alaikum.
Da akwai kamar littattafan sunna haka
Na'am.
da ɗan samu ɗan karanta haka. Akwai inda nake gani ana cewa, ban sani ba ko mu dai dama can ba ma yi. Ana cewa idan mutum yana bin liman sallah, ko da a ce limamin yana karatu a bayyane, wajibi ne Mutum ya yi Fatiha.
Na'am.
An a kaman a wani littafin ma ake cewa wanda bai yi Fatiha ba bai da sallah.
Na'am.
So amma na duba kaman a zamanin mu kuma da yanda muke yin sallah mu yawanci a nan, idan liman yana karatu, especially a ce a bayyane yake karatu, ba mu cika ba ma yawan ba ma yin Fatiha haka. To na ce
Na fahimci bayanin, tunatarwa ne mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana karatu ana fusgan haddan shi. Da aka juyo yake cewa kaman kuna karatu bayan limamin ku ko? Su suka ce eh, sai ce kar ku yi sai dai Fatiha kawai. Sai dai Fatiha, kar ku yi karatu liman na yi kuna yi sai in Fatiha ce kawai. Can wani hadisin kuma yake cewa babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To wannan wata jama'a cikin musulmi ko Ahlus sunna sun tafi akan cewa wannan wajibi ne karanta Fatiha. Ko kana sallah kai kadai ko kana bin liman ko yaya ne sai ka yi Fatiha dole kowace raka'a. Wasu kuma suka ce a'a, saboda wani hadisi da ya zo cewa karatun liman karatun shi ne. Karatun liman qira'atul Imam lahu qira'a, wato karatun liman ma karatu ne gare shi. Da wannan dalilin ya rage mata ƙarfi cewa idan ma baka yi ba liman ya karatu ya wadatar da kai. Wasu jama'a sun tafi akan wannan. Amma lokacin da muke wannan karatu cikin Sahih Bukhari, kamar da Hafiz bin Hajar ya tattaro bayanai, Al-Imam Bukhari da kanshi matafiyan shi kenan kan cewa kowa ya yi Fatiha nan, kuma shine yafi zamowa ahawa, wato kowa ya ƙoƙari ya zamo yana karanta Fatiha, ko da liman na yi shi ma yayi, shi yafi zamowa ahawa. Allahu a'lam.
Ya saurara mana
Salamu alaikum.
Na?
saurara da ce salamu alaikum.
Eh, a sun tattauna wannan cewa ko dai ka yi da sauri ka kammala kafin ya fara, ko kuma liman ɗin da kanshi in ya idar ya ɗan jinkirta, duk sun tattauna wannan cewa ga yadda za a yi.
Afwan.
To ya danganta ga in karatun na makaranta ne, limamin na makaranta ne da ɗalibai duka ake rayuwa. Amma idan na yau da kullum ne na cikin gari, yawanci za ga ba su kula da wannan ba. Amma dai sun ba da shawarar cewa yana da kyau ya zamo kai ka samu lokaci da za ka yi maza ka yi fatihanka, saboda a fita daga damuwa cewa ta yiwu in dole ne to kai baka yi ba ka shiga matsala. To amma in ma ba dole ba ne, tun da wancan hadisai sun yi ishara, ka yi ka fi fita daga cikin damuwa. Don haka shi yasa muke ba da shawarar karanta fatihan yana da kyau.
Salamu alaikum.
Allah gafarta malam, afwan.
Alaikum assalam. Eh.
Akwai jawabin da na gani Sheikh Nasiruddin Albani a Asl Sifatus Sala da ya tattaro wannan magana.
Na. Na.
Sai ya ce abin da ya lakasa maganar shi cewa kamar ayin da Allah ya ce wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Ama ce ta ije duk wa'annan tafi ƙarfi in liman na karatun da ake ji, to ma mu ya ja baki ya shiru, in kuma salati sirriya ne to wannan ta hau kan shi. Na ji akwai inda ya wannan bayanin a cikin insha Allah ta'ala.
Na nasu da ko a cikin suratul sala duka ya tafi cikin wannan fahimtar kan cewa in liman yana karatu kowa zai yi shiru ne cikin ɗaya gefen. Shine ya kai kawo dalilin nan da Malam Rabi'u yake mana bayani yanzu. Fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, cewa to za a saurari Qur'ani ana ji ayi shiru dan a sami rahamar Allah. Aqwal na malamai yana da yawa dama a irin wannan, wannan zai kawo, wannan ya kawo, gwargwadon kowanne da adillan shi. Al'amura na fiqh sun gaji wannan tun zamanin sahabbai. Al'amuran fiqh wannan yana fahimtar kaza, wannan yana fahimtar kaza. Shi kuma ba a zargi ga dalilin da ya gamsar da kai ka ɗauka. Ba a san taƙalidanci ne, ka yi abin ido rufe baka san dalili ba. Amma in ya zamo da dalili kuma ka dogara da shi, ba a zargin wannan da wannan. Shi yasa aka tabbatar da mazahib guda hudun nan da wasu ma cewa duka waɗannan mazahib ɗin akan shari'a suke, saboda kowanne ijtihadi ne suka yi, saboda ahalin ijtihadin ne suka babbanta a waɗansu hukunce-hukunce. Amma al'amuran aƙida shine dole ya zama mun tafi akan al'amari ɗaya.
Salamu alaikum.
Saboda lokaci na bari mu rufe.
Eh, malam, maganan idan an yi fatiha an ce amin.
Na.
To, an ce kai ka yi naka fatiha. Misali, liman na yi.
In ana addu'a kake nufi?
A idan ana
Sallah.
In ana na'am, in ana wato sallah aka yi wala dallin, na.
an ce amin, to
Eh.
kaman
Kuma duk wanda amin ɗin shi ya dace da amin ɗin mala'iku, wato Allah ya gafarta mai zunuban shi, wanda yake da ƙarfafan cewa a yi amin ɗin bai ɗaya. Eh.
To kai naka fatihan. Liman na yi, kai naka amin.
Eh.
Ka ce a yi kuma idan liman ya ƙare, za ka gama kafin liman.